هانتان أفاح الله عطرهما بصدر أحمد في جد وفي لعب. يا آل بيت رسول الله إنكم في قلب كل تقي حب محتسب.
أحب فاطمة الزهراء فافتخرت خير النساء.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, tsira da aminci tabbata gare shi, ɗan aikensa ne. Salati da aminci tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi almakkiyul Qurashi sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci tabbata ga iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki, ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, wannan addinin shine hanya ta hanyar Allah da yake nufin bayi su rayu a kanta, mustaqiman, wadda take miƙaƙƙiya ɗoɗar, babu karkata a cikinta. Allah ice fattabi'uhu, ku bi wannan hanya ɗin, kar ku karkace mata, kar ku kauce mata, ku tsaye akan wannan hanya wanda ita ce musulunci. Allah ya ce wala tattabi'u subula, kar ku bi wasu hanyoyin wanda suke gefen musulunci, suna kama da musuluncin amma kuma ba musulunci bane ba. Ballantana kuma ku bi wani addini wanda ba musulunci bane kuma ba ma ya kama da musuluncin. Allah ya ce fattabi'uhu, fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Allah ya ce idan kuka bi wannan hanyoyi waɗanda ba musulunci ba, ba koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, abinda zai faru, fatafarraqa bikum an sabili, sai ta kawar da ku, sai wa'annan hanyoyi ɗin su ɗauke ku daga kan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suka ce matuƙar aka yi ƙirƙira a cikin addini, matuƙar ka aikata wata bid'a, to in an bincika za a ga sai da kai watsi da wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kai aiki da wannan bid'a ɗin, saboda faɗin Allah fatafarraqa bikum an sabili, sai ta ɗauke ku, ta rarraba kanku, ta kawar da ku daga kan hanyar Allah. Matuƙar za a bi ƙirƙire-ƙirƙire, to za a fanɗarewa hanyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ice zalikum wasakum bihi, wannan shine abin da Allah ike muku wasici da shi, shine abin da ike muku gargaɗi da shi, shine abin da ike jan kunnen ku akai. Lallai ku tsayu akan hanyar Allah ita kadai. Allah ice zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Idan kuka yi haka din, kuka tsaye akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kwa yin addini sai abin da kuka gani a cikin littafin Allah, a cikin sunnar manzon Allah ingantacciya, a cikin bisa fahimtar magabata na ƙwarai, su ne sahabban manzon Allah. Idan kuka yi haka, la'allakum tattaquna, sai ku zama wato ainihin mutanen da suke tsoron Allah, sai ku zama masoya Allah, sai taimakon Allah ya kasance tare da ku. Imamu Ahmad ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, wanda Imamu Ibn Majah ina da irin wannan hadisi, wanda Imamu wato ainihin Ibn Majah yana da hadisi da waninsa ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud. Dan Mas'ud ya ce khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan biyadihi. Annabi ya zo zai musu practical da wannan aya din, sai annabi ya yi wani miƙaƙƙen layi, ya ce da hannunsa annabi ya zana layi dogo a ƙasa, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Thumma qala haza sabilullahi mustaqima. Sannan sai ya ce wannan layin da kuka gani miƙaƙƙe babu karkata a cikinta shine mi hanyar Allah mustaqiman, miƙaƙƙe.
ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud ice thumma khatta an yaminihi wa shimalihi, sai kuma annabi ya dawo gefen wannan layi dogo, yayi wasu layuka din hagu da damansa kusa da wannan layi din, saboda ka gane annabi yana ma magana ne da wasu hanyoyi da wasu a wato ainihin ayyuka da za a yi magana a matsayin addini. Ana cewa addini ne amma ba addini ba ne, sun yi kama da addinin amma kuma ba musulunci ba ne. Shi yasa annabi sai ya layin a gefen wannan wato ainihin dogon layi ɗin, kusa da wannan layi ɗin, saboda yana ayyukan suna kama da addini amma ba kuma su ne wannan layi ɗin ba, saboda su ɗin ba addini ba ne. Annabi yana koyar da su practical kenan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hazihi subulu, waɗannan da kuke gani wasu hanyoyi ne ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini. Wancan ɗan ƙungiya kaza ne, wasu ƙungiyoyi ne, wasu aƙidu ne, wasu tafarkai ne wanda suka saba wa musulunci, amma a cikin musuluncin annabi ya ce wa laysa minha hazihi subulu wa laysa minha sabilun, babu wata hanya a cikin hanyoyi, babu wani aƙida a cikin aƙidu, babu wata ƙungiya cikin ƙungiyoyi da za a ƙirƙira a cikin addinin musulunci illa alaihi shaytanun, face sai ka tarar akwai wani shedani da shine yake jagorantar wannan ƙungiya, shi yake jagorantar wannan bid'a, shi yake jagorantar wannan aƙida. Yad'u ilaihi, yana kira zuwa ga wannan aƙidar, yana kira zuwa ga wannan ƙungiya tasa. Annabi sun maƙara'a, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sannan sai annabi ya karanta wannan aya, wa inna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sai annabi ya karanta wannan aya kamar yana gaya mana ne wannan shine tafsirin wannan aya din. Duk da malamai suna da ta cewa akan wasu hanyoyi da hadisin ya zo, amma lallai ma'anar aya, ma'anar hadisin ingantacciya ce, don kuwa ga aya tana tabbatar da ita, wa inna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Yan rawaito Imamu Mujahid yake cewa abin da Allah yake nufi da wala tattabi'us subula, kar ku bi wasu hanyoyi, ya ce albid'u washubuhat. Imam Mujahid ya ce abin da Allah yake nufi, kada ku ringa bin bid'o'i da abubuwa na shubuha. Me abubuwa na shubuha? A ɗauko aya ce ga ta, amma sai a makale wa wata shubuha, wata ƙura, wata gaba da bata fito fili ba a cikin ayar, ko wani hadisi da a makale a wata gaba da bata fito fili ba, a yaɗa wata ɓarna a ƙarƙashinta. Misali, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya bayani cewa idan bawa ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, Allah sai ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bih, zan zama jinsa da yake ji da shi. Sai Allah ya ce wa yaduhu, zan zama hannunsa da yake danka da shi. Waɗanda suke da'awar ɗan adam zai iya zama Allah, sai suka makale da wannan hadisin, suka ce gashi Allah yana cewa in ka kai wani mataki zai zama jinka, zai zama hannunka, zai zama ƙafarka, ka zama shi, ya zama kai ke. Kaga shubuha ke. Amma haka annabi yake nufi? Ba haka annabi yake nufi ba. Kai idan kana bibiyar shubuha ka ce za ka kare wani abu da ita, har a cikin Ƙur'ani Kiristoci suna cewa suna da ayoyin da suke nuna Annabi Isa ɗan Allah ne. Ina take ayar? Sai su ce gashi nan Allah ya ce wa ruhun minhu, Annabi Isa wani rai ne daga Allah, bi ma'ana Allah ne ya haife shi. Kaga shubuha. Amma haka ayar take nufi? Ba haka take nufi ba. Imamu Mujahid ya ce abin da ake nufi da wala tattabi'u subula, karkabi wa'ancan hanyoyi ɗin da Allah ya faɗa a cikin aya da kuma wanda annabi ya faɗa a cikin hadisi, ya ce albida, ƙirƙira a cikin addini, abin da ba koyarwar Manzan Allah ba, ba a cikin Ƙur'ani ba, a ce a yi shi da sunan ibada, wannan ita ce ƙirƙira a cikin addini. Allah ice wala tattabi'us subula. Idan wani ɗan ƙere ya ƙirƙiro wani abu da sunan addini wanda manzan Allah bai san shi ba, sahabban manzan Allah ba su san shi ba, da sunan addini, to Allah ya ce wala tattabi'us subula, karkai, babu ruwanka. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ƙirƙiri bid'a a garin Madina, Allah ya tsine masa da wanda ya taimaka masa wajen ƙirƙirar bid'a. Shine wanda ya ce yayi aiki da bid'ar ko kuma ya ga ya ƙirƙiri bid'ar ya ce madalla, abin da kai ai mai kyau ne, to Allah ya tsine mar ko kuma Allah ya tsine mar, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa a yanzu rayuwar da muke yi, wallahi billahi al'azimu, ba ma girmama Allah haƙiƙanin girmama Allah, ba ma girmama manzan Allah haƙiƙanin girmama manzan Allah, ba ma miƙa wuya ga Allah haƙiƙanin miƙa wuya, ba ma miƙa wuya ga koyarwar manzan Allah haƙiƙanin miƙa wuya ga koyarwar manzan Allah. Zaka ga mutum yana yin aiki, ana jan ayoyi da hadisai, ana gaya mar Allah ya tsine wa mai yi, annabi ya tsine wa mai yi, amma ko a jikinsa. Amma za ka yi mamaki da babansa zai kalle shi ya ce wani Allah ya tsine maka, da hankalinsa ya tashi. Wai babansa ya tsine masa, hankalinsa zai tashi. Amma fa ana gaya mar kaza da kake yi Allah ya tsine wa mai yi, kenan fa akwai yiwuwar Allah yana tsine ma, manzon Allah yana tsine ma, ka daina, amma ko a jikinsa wallahi bai damu ba, wallahi zai ci gaba da yi. Kai wani ko daga kai ya kalle ka ma ba zai kai, wani in ka fara zancen ma tashi zai bar wajen, ka zo mar da zancen banza ke. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tattabi'us subula, kar ku bi wato ainihin bid'o'i da ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini. Me ake nufi da bid'a ne? Bid'a shine duk abin da aka farar da shi cikin addini. In aka ce cikin addini, ana nufin in ana wannan aikin, in an yi akwai lada. Yanzu ai muna sa hula, wani ya sa hula irin ta kaina, wani ya sa zanna bukar, wani ya sa dara, wani ya sa kaza. To lokacin da muke sa hulan nan, matsayin kawai sawa muke yi ado, al'adanmu, to shikenan ya halatta. Amma in muka zo muka ce yanzu fa sa hula ibada ne, idan ka sa hula Allah zai baka lada, to ya zama bid'a, kuma za a yaƙe ka akai, kuma za ka yi faɗa da Allah da manzon Allah da mala'ikun Allah akan haka. Ka tambayi kanka, wai mai isa malaman Ahlus sunna ba sa taratsi suna faɗa akan hawan sarki da ake yi na duk shekara? Amma akwai bukunkuna irin su takutaha da sauransu, sai su ta taratsi suna faɗa suna cewa bid'a ne. Me yasa? Saboda da sarki da mahaukacin sarki da fadawan sarki da 'yan bindiga da 'yan lufudi da 'yan kallon sarki, babu wanda ya ce in yayi za a bashi lada, babu wanda ya ce ibada ike yi. Al'ada suke yi, biki suke, murna suke, sai kuma ya dace da lokacin da shari'a ta yadda musulmi su yi murna, shine kwanakin idi. Iyakacin abin da ake jan hankalinsu a kai, lalle a kiyaye cakuduwa maza da mata, a daina yin shigar banza ana fita ranar sallah, a daina kaza, a daina kaza. Amma da yau sarki zai ce ai hawan daushe ladansa kaza, ai hawan kaza ladansa kaza, wanda ya je kallo yana da kaza, to wannan ya zama bid'a, kuma zai ji ana diri a mumbari ana yaƙarsa. Allah isa ana gane bambancin cewa in an ce abin da aka ƙirƙira cikin addini, ana nufin abin da aka ƙirƙire shi babu a Ƙur'ani, ba manzon Allah ne ya koyar ba, sahabbai ba su yi ijma'i akai ba, ba ma su san shi ba, kuma a ce in an yi akwai lada, to wannan shine bid'a, ƙirƙira kenan a cikin addini. Wannan kuma haramun ne da ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma akwai tsinuwa akai. Kuma wanda yake riko da bid'a ya ruƙi matattakala, ya buɗe wata ƙofa da za ta fitar da shi daga cikin addinin Allah, don kuwa ya buɗe ƙofa ta ficewa daga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, yana yi wa wani manzon Allah da'a, ya yadda wani ya zauna a kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don kuwa manzon Allah ne yake da ikon ce ma ka yi kaza za a baka lada, sai wani ma ice ma yi kaza za a baka lada, to ba su da bambanci kenan da manzon Allah a wajenka. Manzon Allah ne ɗan aiken Allah, tunda shi ne ɗan aiken Allah, shi kaɗai ne zai zo ma da saƙo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In wani ma ya zo ma da saƙo daga wajen Allah, me ya zo ma da saƙo daga gurin Allah? Ice in kai kaza za a baka lada. Waye yake ba da ladan? Allah ne. Kamar yana gaya ma Allah ne ya ga yanzu za a baka lada, to shi ma ka mai da shi manzo kenan. Wannan ku hanya ce ta halaka da za ta iya fitar da wanda ya bi ta daga addinin Musulunci. Ya ku ƴan uwa masu girma, misalin wanda yake ƙirƙira ayyuka a cikin addinin Musulunci, ya ƙirƙiri abu da sunan addini, da kuma wanda baya aikata wani abu a matsayin addini sai abin da Allah da manzon Allah suka ce addini ne, misalinsu yana cikin wannan aya da take cikin Suratul Baqara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allahu waliyul lazina amanu. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani da shi, suka yi imani da manzon Allah. Shine yake taimakon su, shine yake agaza musu, shine zai shigar da su aljanna ta ni'ima a ranar alkiyama. Waliyul ladhina amanu, shine masoyinsu subhanahu wata'ala, waɗanda suka yi imani. Me suka yi imani? Suka miƙa wuya gare shi, shi kaɗai. Abin da ya ce addini shi suke yi, abin da bai ce addini ba ba sa yi. Suka miƙa wuya ga manzon Allah, shi kaɗai ne ike ce musu kaza addini ne su yi, shi kaɗai ne wato ainihin suke karɓar saƙon Allah daga gurinsa. To su ne allazina amanu. To irin waɗannan Allah ne majibincin lamarinsu. Allah ice yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah yana cire su, ya ɗauke su, ya tsame su daga cikin dufai na shirka da bid'a, ila nuri, zuwa ga hasken tauhidi, zuwa ga haske na yi wa manzon Allah da'a sallallahu alaihi wasallam. Kai ka sani ba za ka taɓa gwada kanka da ni ba lokacin da wilaya ta, ɗa'a ta gaba ɗaya na sallama ta ga Allah da manzon Allah. Ba wani da ya isa ice na yi na yi ko na bari na bari sai Allah sai manzon Allah. A lokacin da kai kuma ka miƙa wilayarka ga malaminka ko shehuwa ne ko malam wane bayan Allah da manzon Allah, kai ka sani gaba nake da kai. Ina karɓar saƙo ne daga inda ba a kuskure, ba matsala a wajen. Ina karɓar saƙo ne daga inda a nan ne za a ba da sakamako. Ina karɓar saƙo ne daga Ubangijin bayi. Kai kuma kana karɓar saƙo ne daga wajen wanda yake kuskure, daga wajen wanda ba a ma san makomarsa ba, daga wajen wanda abin halitta ne ba shi ya halitta. Babu yanda za a yi ka haɗa kanka da ni. Allah ice Allahu waliyul lazina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri. Wannan waɗanda suka tsaya akan alkitabu was sunna kenan. Duk abin da suke na ibada suna kallon me Qur'ani ya ce ne, me manzon Allah ya ce. To ga waɗanda suka saba kuma. Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce. Kafirce wannan za ta iya yiwuwa kwata-kwata ma suka ƙi yin imani, ko kuma sun ce sun yi imani amma suka kafirce wa manzon Allah, suka fanɗare wa manzon Allah, suka mai da kansu ‘yan bid'a, ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini da shi suke bautawa Allah. Wallazina kafaru awliya'uhum at-tagutu. Allah ya ce waɗanda suka fanɗare suka kafirce, majibinta lamarinsu su ne ɗagut. Me ɗagut? In aka ce ɗagut, kullu ma yu'badu siwallah, duk abin da ake bautawa ba Allah ba. Zan Allah ya gaya mana kuma menene bauta? Shine wanda ya ce ma kaza halak ne bayan Allah ya ce haram ne kuma ka yadda halak ne. Ko ya ce ma kaza haramun ne bayan Allah ya ce halak ne kuma ka yadda haramun ne. Bi ma'ana ka ringa yi wa wani ɗa'a cikin abin da saɓa wa Allah da manzon Allah ne, wannan ya zama wannan mutumin shi kake bautawa, ya zama ma ɗagutu. To Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, awliya'uhum at-taghut, majibinta lamarinsu su ne at-taghut. Me suke musu?
Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati. Allah ice suna tsame su daga cikin hasken tauhidi, su ɗauke su daga cikin haske na sunna na yi wa manzan Allah ɗa'a, su kai su cikin duhu na shirka, duhu na bid'a, duhu na yi wa wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Wannan Allah ne ike wato ainihin bayani. Allah ice ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ice irin waɗannan mutanen ‘yan wuta ne masu dawwama a cikin wuta ɗin. Kamar yadda za mu karanta hadisi a nan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fito da abun fili. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu duba na tsanaki, mu duba na tintintini cikin wannan aya da ta gabata, za mu fahimci cewa babu makawa duk wanda yake son fita daga cikin duhu na shirka, ya fita daga cikin duhu na bid'a, ya fita daga cikin duhu na saɓan Allah, to dole ne ya yi ɗa'a ta kai tsaye ga Allah subhanahu wa ta'ala, ɗa'a ta kai tsaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama yana bauta wa Allah ne cikin umarnin Allah da manzon Allah, baya bautar Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Dole ya wanke hannunsa akan duk abin da ba manzon Allah ne ya ce a yi shi a matsayin ibada ba, to lokacin ne Allah zai zama Allah ne majibincin lamarinsa, ya tsame shi daga duhu na shirka cikin haske na tauhidi, ya tsame shi daga duhu na bid'a ya kai shi cikin wato ainihin haske na wato ainihin yi wa manzon Allah da'a. Idan ba haka ba kuwa zai ci gaba da zama a cikin duhu na shirka, duhu na bid'a, ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuwa maɗaukakin sarki ya ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, irin wa'annan ‘yan wuta ne kuma masu dawwama a cikinta. In ban da duhu na shirka, in ban da duhu na bid'a, ya za a kaji wani mutum yana waƙa yana cewa wani abin halitta mai kashi da fitsari wanda ya yi aure ya yi jima'i, kaji yana ce mar wai lam yalid wa lam yulad, wai bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kaji yana cewa shehu ne uban Allah, wai shehu shine uban Allah, wai shehu shine ya bawa Allah rukon duniya, ya kasa kuma yana tambal tambal, ya kasa cewa ya kasa. Kaji in ban da duhu na shirka, in ban da duhu na bid'a, in ban da duhu na bata, yaushe ne zaka ji mutum yana cewa wai idan ba a shigar da muridin shehu na aljanna ba, shehu zai tashi hankalin lahira, ‘yan lahirar ma hankalinsu zai tashi. In ban da bata da duhu na shirka, yaushe ne zaka ji mutum yana cewa wai Allah ya turo a karɓi rayukan bayi, sai aka karɓi ran wato ainihin muridun shehu, shehu kuma baya so wannan muridun ya mutu, ya ce da mala'ika ka mai da wannan rai. Mala'ika ya ce Allah ne ya turo ni. Su ko mala'iku dama Allah ya gaya mana la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah cikin abin da ya ce ayi. Suka yi jayayya, shehu ya fusata, ya ƙwace ma jakar ran, ya zazzage ta, kowa itashi. Allah mala'ika ije igaya wa Allah, ice ga yanda muka yi da shehu. Ma Allah ice to kaga ai ka jawo mana asara, sauran ma duk mun rasa, da ka mai da wannan ƙwaya ɗayan ai da shi kenan. In ban da duhu na shirka, in ban da duhu na bid'a, in ban da duhu na ɓata, wace irin ƙwaƙwalwa ce za ta yadda da wannan labari? Kai ko gwamnan Kano ne yake karɓar rayuka, ya karɓi rayukan babanka ba muridinka ba, ka isa ka je ka kwato ran? Wane ne kuma kai? Ballantana shugaban ƙasa ya karɓi ran wani ka ce za ka je ka kwato ran. Ba shugaban ƙasa ba, ba gwamna ba, DPO nawa ne, ba DPO ba, yaran DPO 'yan sanda nawa ne suka yi ganganci suka salwantar da rayukan mutane kuma suka tafi a banza, aka kasa yin komai. Sai Ubangiji mahaliccin halitta, mamallakin sama da ƙasa, mai mallakan duk wanda yake cikin sama da wanda yake cikin ƙasa, wanda ya ce duniya ta mu ce, lahira ta mu ce, a yinin da zai ce limanil mulkul yawm, wane ne yake da mulki yau? Ba wanda ya isa ya bashi amsa, da kansa zai amsa wa kansa ya ce lillahi wahidil qahhar. Na Allah ne shi kaɗai, wahid, ɗaya tilo da baya da sa'a, alƙaharu, mai karya duk wanda ya saba masa. A wannan yini ne, saboda duhu na shirka, duhu na bid'a, Duhu na ɓata, wani yake tunanin zai je da babbar riga mai aljuhu 70,000, duk aljuhu ɗaya ana zuba mutum 70,000 a cikinta, zai rilodi sau 70,000 yana ɗiban muridansa, ya tasu ya kai aljanna ya zazzage ya dawo. A wannan yini ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce Allah zai yi fushi wanda bai taɓa yin irinsa ba, ya ƙi saurarar kowa, ya ƙi ma yin hisabin, ya ƙi kula kowa. Mutane musiba ta yi musiba, an matso da rana daidai kawunansu, kowa guminsa gwargwadon zunubinsa. Annabi ya ce wani guminsa idan sawunsa, wani iya ƙwaurinsa, wani ya shanye ƙugunsa, wani gumin ma yana mallin zami yana shanye bakinsa. Mutane suna cikin tashin hankali. Yini ne wanda yara ƙanana saboda musiba za su yi furfura. Yini ne wanda matar da take da ciki lokacin haifa cikin beba za ta tsuguna ta haife shi kuma ta tafi ta bar shi. Yini ne wanda Allah ice mai shayarwa za ta yi jifa da abin da take shayarwa saboda ta kanta take. Yini ne wanda annabi ya ce da Aisha radiyallahu anha, ranar kiyama Allah zai tashi kowa haihuwar uwatar, daga na farko zuwa na ƙarshe kowa tsirara, kaciyar da aka yi mama ta dawo, loɓa za a tashi kowa. Aisha ta ce kai can mata ya Rasulallah, mata tsirara a gaban maza suna kallon su. Ya ce ya ke ‘yar Abu Quhafa, sha'anin wannan ranar ya fi ƙarfin wani ya kalli wani ya ga halin da yake ciki. Kai ka isa ka nutsu ma ka san mace ce a kusa da kai ko namiji. A wannan yini ɗin annabi ya ce mutane hankalinsu zai tashi, za su yi mitin su ce mu je mu nemi annabawa su taimaka mana Allah ya yi hisabi, alal aƙalla kowa ya san matsayinsa. To ba a lahira ba, a duniya ma ka tambayi wanda ya taɓa yin shari'a a kotu, za ka tarar hankalin da mai gaskiyar da mara gaskiya kowa hankalinsa a tashe yake sai an gama shari'a, saboda bai san me zai faru ba. Irin abin da ake cewa shari'a mace ce da ciki ba a san abin da za ta haifa ba. Su ce mu je wajen annabi Adam saboda yana da falala, Allah ne ya halicce shi da hannunsa. A je wajen annabi Adam ice a'a ba za ta yiwu ba, babu ruwana. A kira ɓarawo shaida police station, a'a ni ma ina da laifi, Allah ya ce kar na ci bishiya a cikin aljanna, na je na ci wannan bishiya ɗin, ina tsoron in je neman cetonku ai mun tashin tashina, ku tafi gurin wani. Haka za su yi ta yawo har sai sun je wajen Annabi Isa. Annabi Isa ya ce a'a ba dai ni ba, ku je wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka zo aka same shi sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, lallai wannan damar tawa ce, maqamun Mahmud kenan, ni aka bawa wannan vacancy din na je na nemi ceton al'umma. Annabi ya ce zan tashi in je in faɗi ƙasan al'arshin Allah, sai Allah ya min installing na wasu kalmomi na yabo waɗanda ni ban taɓa sanin su ba sai a wannan rana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai in fare wa Allah kirari, ina ziga Allah, sai Allah ya ce da manzon Allah irfa ra'sak sal tu'ta ishfa tushaffa, ka ɗaga kanka ya Muhammadu, roƙi mu baka, nemi ceto mu baka, roƙi mu kuma za mu baka har sai ka gamsu. Annabi ya ce sai in ce ummati, al'ummata ya Allah. Wannan shine yanda annabi zai karɓi ceto. Amma saboda ɓata wani zai zo ya gaya ma ya ce wai zai ɗebe ka a babban riga ya kai ka aljanna, saboda duhu na shirka, duhu na bid'a, duhu na ɓata ka yarda. Wani ya ce ma wai ka yi salati kaza, idan a lahira ba a sa ka a aljanna ba ka zo ka ci kwalarsa, shi zai je ya kwato ma haƙƙinka.
Wani ya kalli wani ya ce wai wallahi a lahira in dai wane ya shiga aljanna, to wallahi shedan ma sai ya shiga aljanna. In ba a yi haka ba kuwa, wallahi sai sun yi zanga-zanga, sun tashi hankalin lahira. Saboda duhu na shirka, duhu na bid'a, duhu na ɓata da mutum yake ciki. Kuma yana faɗa ko a jikinsa, kuma na gabansa suna wato ainihin kabbara, suna nuna yayi gwarzantaka, ya faɗi falalar shehu. Wannan shine titin, wannan bid'a ita ce titin da take kai mutane zuwa ga wannan. Babu yanda za a yi wanda Allah kaɗai ike wa ɗa'a da koyarwar manzon Allah kaɗai ike bauta ya tsinci kansa a cikin irin waɗannan maganganu. Ba idan ana maganar bid'a, bid'a a addini, mutane suna kallanta wani rakwarku. In fa an ce bid'a a addini, naɗa wani ne ya zama sa'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, samar da wani sabon manzo ne ɗan aike, ka faɗa ko baka faɗa ba, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wallazina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati. Allah ya ce, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Irin waɗannan ‘yan wuta ne kuma za su dawwama a cikin wuta ɗin. A wani waje Allah ice, innal ladhina farraqu dinahum, tabbasu anda suka rarraba addininsu, suka kyakketa shi gida-gida, wane ɗan ɗariƙa kaza ne, wane ɗan ɗariƙa kaza ne, wane ɗan ƙungiya kaza ne, wane ɗan ƙungiya kaza ne, wane ɗan ƙungiya kaza ne. Su ne innal ladhina farraqu dinahum, suka karkasa addininsu, wa kanu shi'a, suka zama ‘'yan ƙungiya ƙungiya. Wane ne ɗan ƙungiyarmu, wanda baya cikinmu batacce ne. Wane ne ɗan ƙungiyarmu, shi wanda baya cikinmu batacce ne. Sai Allah ice da manzon Allah, lasta minhum fi shay, babu kai babu su, babu ruwanka da su ya kai Muhammadu. To kamar haka ne ake gaya wa duk mai bin manzon Allah da gaske, babu kai babu wata ƙungiya, babu kai babu wata ɗariƙa, babu kai babu wata hanya. Manzon Allah kaɗai sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai aka turo ma. Wai ba daban ba ma aiki da ƙwaƙwalenmu ba, ba daban hankalin da Allah ya bamu mun lalatar da shi ba, ai akwai gaɓoɓin da za mu gane da yawa bai kamata kai wa wani manzon Allah ɗa'a ba, ko ba a ce kar kai ba. Annabi ya ba mu labari za a yi tambaya cikin kabari, za a tambaye ka ne abu guda uku. Annabi ya ce wanda ya amsa wannan tambaya ɗin ni'ima ce daga nan har Allah ya tashi kiyama. In aka je lahira kuma zai shiga cikin mafi girman ni'ima. Wanda ya kasa kuma azaba ce daga nan har a tashi kiyama. In ya je lahira kuma zai shiga ashaddul azabi, mafi tsananin azaba. Me tambayar? Man rabbuka, wane ne ubangijinka? Kai wa da ka wa ka mutu kana bautawa? Wa ma za ta qulu fi rajulin ladhi bu'isa fikum? Me ka ringa faɗa dangane da wanda aka turo a cikin ku, Muhammadu dan Abdullahi? Wa ma dinuka, kuma menene addininka? In dai wannan ita ce tambaya guda ukun da in ka amsa ta zaka haye, dan me isa kake zuwa ka kalato wani abu ka ƙara a kai, abin da kuma zai kawar da kai daga kan waɗannan? Kai ka taɓa ganin ɗalibin university malaminsa ya ce ranar jarrabawa abu uku zan tambaye ka, ya zo karatun jarrabawa ka ga yana ƙaro wani akai? Ba abin da yake ƙarowa, yana mai da hankali ne akan wannan abu guda uku ɗin. Dan me isa ba za ka yi wa Allah haka ba? Dan me isa ba za ka yi wa manzon Allah haka ba? An gaya ma ga abin da za a tambaye ka a kabari, abu guda uku ne a musulunci, manzon Allah, Allah, abu uku za a tambaye ka, amma sai ka haɗo kuma na huɗu da ƙungiyarka, ka haɗo na biyar da malaminka, ka haɗo na shida da ɗariƙarka, ka haɗo na kaza da kaza, wanda kuma nassoshi sun nuna ma wannan wanda ka ƙaro ɗin ba zai yiwu ka ƙaro su ba sai ka yi watsi da wa'ancan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ice ranar alƙiyama ina da tafki, ice wannan tafkin fari kamar nono, zaƙi kamar zuma.
Ice duk wanda ya kurɓa ɗaya ba zai ƙara ƙishirwa ba har abada. Ice kofuna da za a sha wannan ruwan adadin taurarin sama. Bi ma'ana Musa ba zai zo yana jiran Ibrahim sha ka bani ba. Kowa yana da kofin da zai sha. Annabi ya ce kuma ni zan ringa sabin al'ummata, ni zan ringa ɗiba ina ba su. A ce amma in aka zo lahira ina ba wa al'ummata wannan ruwa ana sha, ana jin daɗi, mutum yana sha alama ce ta kai ɗan aljanna. Tunda in ka sha ba ƙishirwa har abada. Ita kuma wuta akwai ƙishirwa a ciki. To ko tunda ba ƙishirwa har abada kana sha ba maganar ka je wuta, ɗan aljanna ne. Annabi ya ce ana wannan yanayi sai in ga mala'iku sun tattara wani gungun mutane, sun kaɗa su, sun hana su zuwa su sha wannan ruwa. Annabi kuma a ranar lahira dama babu abin da yake illa neman al'ummarsa gaba ɗaya su shiga aljanna. Shi isa in aka ce ya ɗaga kansa ya nemi ceto, abin da yake cewa al'ummata. Daga nan zai tafi bakin siraɗi ne inda za a ƙetare a tafi aljanna. Annabi zai ta rabbi sallim, rabbi sallim, Allah ka ƙetarar da su, Allah ka ƙetarar da su. To ya hango an kaɗa wasu an hana su shan ruwan kausara, dole ya magana sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da mala'iku su ma al'ummata ne, ku bar su su zo. Sai su ce a'a Muhammadu, lokacin da ka bar duniya ka ce da su ka bar musu abu guda biyu, in sun riko da shi ba za su ɓata ba. Menene wannan abun? Ƙur'anin Allah da koyarwarka ya Muhammadu. Da ka bar duniya sai suka canja, qad baddalu wa ghayyaru, suka tashi daga kan ƙur'anin, suka yi watsi da koyarwarka, suka rayu akan wani abu daban. Suna faɗar haka annabi ya san kuma bayan da zai sai ya ce fasuhuqan fasuhuqan fasuhuqan, ku kaɗa su, ku kore su, kar su zo wajena. Sallallahu alaihi wasallam. Idan da babu wani abu da yake zargin bid'a sai wannan hadisin, ya kamata ya tashi hankalinka ka kiyayi saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa masu girma, Allah yana gaya wa manzon Allah wa'anda suka rarraba addininsu suka zama ƴan ƙungiyoyi, lasta minhum fi shay. Allah ice innama amruhum ila Allah, lamarinsu yana gurin Allah ya Muhammadu, innama anta munzir, kai kawai mai gargaɗi ne, kai musu gargaɗi ka rabu da su, innama amruhum ila Allah, lamarinsu yana gurin Allah. Shi kuma ubangijinsu inna rabbaka labil mirsad, yana nan yana jiran kowa zai zo. Allah ice thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, za su zo su same shi, zai kuma ba su labarin abin da suka dinga aikatawa. Ya ku ƴan uwa masu girma, bid'a huɗuba daga wannan mumbari akan bid'a, wannan wata sarƙa ce da muka ɗauko ta, wannan ne zubi na biyu. Insha Allahu sati mai zuwa za mu zuba zubi na uku, har mu ga munin bid'a don mu kiyaye ta, mu ga munin shirka don mu ƙaurace mata, mu ga munin saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don wato ainihin mu ƙaurace masa, mu gane cewa manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, shi kaɗai Allah ya aiko mana mu yi masa ɗa'a. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwan mu, Allah da unguwannin mu. Ƴan uwa, a wannan gabar nake jan hankalin talakawa, mu ji tsoron Allah, mu kiyayi kanmu. Karka fasa, karka karya, karka yi abin da za ka rasa turmin daka taka rawar saboda daka rawar wani. Abin da yake faruwa a cikin siyasar garin nan da maganganu da suke fita daga bakin talakawa wa'anda asali 'yan ba ruwana ne su, abu ne mai tada hankali. Za ka ji wani ya ce Allah isa a yi girgizar ƙasa. Me isa ya ce Allah isa a yi girgizar ƙasa? Yana ganin wai an zalunce su, an ƙwace zaɓen wanda suka zaɓa. Sai ka ji wani ya ce Allah isa a yi juyin mulki. Juyin mulki fa da kake yin magana, baka san wa zai zo ba. Kuma in aka yi juyin mulki, soja yana yin mulki, Duk tatarar rashin mutuncinsa, tari baka isa kai ba. Sai ka ji wani yana cewa a gabana, ya ce, "Allah isa a dawo da ƙwacen waya." Ƙwacen wayan nan da ake ba da labari, akwai wanda ya ce wa wata mata tana ɗauke da jariri, "Kawo wayarki." Tana ƙoƙarin bayarwa, kafin ta bayar ya burma wa jaririn wuƙa. Wani aka ce yana ba da labari a gun jami'an tsaro, na ji shi da kunne na, ice tare ni suka yi, suka ce, "Kawo wayarka." Ina shirin ba su, ice sai na ji hannuna a ƙasa, sun sare mar hannu. Irin wannan abun wai saboda an ƙwacewa ni kujera, in ma ƙwacewar akai, ka ringa faɗar irin wa'annan maganganu. Asali mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mu talakawa fa ba mu da ruwa da wannan abu. Asali wani abu ne ka ɗauka ka sa wa ranka na wata aƙida, kai kana son wani, kai kaza. Amma idan wanda yake kai shi ya ci gaba da mulki, da ɗan jam'iyya kaza, da wanda ba ɗan jam'iyya kaza ba, da wanda ba ruwansa da siyasar, in yi abin kirki gaba ɗaya za a ji daɗi, in yi rashin mutunci gaba ɗaya za a sha wahala. Haka wanda ake ganin za a karɓa a bawa, shi ma dai haka ne. Kuma dan Allah ba ma tambayar kawunanmu, ‘'ya'yayensu da matayensu duk ba suna kan social media platform ba? Duk suna da handle a Twitter, suna da shi wasu a TikTok, suna da shi wani a Facebook, suna ka gansu suna irin waɗannan maganganun? Sai kai ranar da kake fitowa wai za ka yi zanga-zanga ko kuma za ka yi celebration ko kaza, mu rasa rayukanmu, wani ya rasa gaɓarsa, wani ya rasa kaza, ka ga 'ya'yansu? Wani ya ce yana da ƙawa 'yar ajinsu a makarantar gaba da secondary, babanta yana takarar ɗan majalisa ko sanata. Ya ce ranar zaɓe sai tunanin ko su haɗu da wancan ne, sai mata waya, "A ina za ki yi zaɓe ne?" Sai ta ce, "A'a, ai mu ba ma zaɓe, ai daddy ya ɗauke mu, muna hotel kaza, sai bayan zaɓe za mu dawo." Haka fa suke. Wasu sun kai ‘ya'yansu da matansu hotel, saboda in ka lura duk rigimar da ake ba a kai hari hotel. Wasu sun ɗauke su daga ƙasar. Imu imu ne fa, imu imu ne. Kana jam'iyya kaza, ƙanin babanka yana jam'iyya kaza, ko wan babanka yana jam'iyya kaza. Kana jam'iyya kaza, maƙocinka yana jam'iyya kaza. In kai mummunar addu'a, za ta afka ko maƙocinka, ko ta afkawa wan babanka, ko ƙanin babanka, ko ma babanka, wataƙila ba jam'iyyar ku ɗaya ba. Yanzu ba za mu yi hankali ba, lokaci bai yi ba da za mu nutsu mu ringa yin abin da ya kamata. To addu'ar mu lokacin da wanda yake kai aka bashi, ca mu kai Allah ya riko da hannunsa. Duk abin da zai yi ne ya taimake mu, Allah ka taimake shi a kai. Duk abin da zai yi kuma ne ya zalunce mu, Allah ya riko da hannunsa. Irin wannan addu'ar muke maimaitawa: Allah ka zaɓa mana wanda ya fi alkhairi. Allah, wanda muke so ne ko wanda ba ma so ne, Allah ka zaɓa mana wanda ya fi alkhairi. Allah ka gaya mana, kai ne ka sani, mu ba mu sani ba. Allah kai ka san wanda zai amfane mu, Allah ka ɗora mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.